Aikin ba tare da ɓata lokaci ba, za mu miƙa wato abun magana zuwa ga malam don ya fara gabatar mana da wannan karatuttuka. Allah ya sa mu amfana da abun da malam zai karantar da mu, da abun da malam zai faɗa mana. Ba Hausawa suka ce in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. To wannan magana na yi inkarin wannan magana. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya yi aiki, to shine gangan jikin ya tsira. Amma in ya ji bai yi aiki ba, bai tsira ba. Allah ya sa mu tsira ranar tashi alkiyama gaba ɗayan mu. Masha Allah, akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Sahaba, wadda yake cikin wannan gari na Mubi, a cikin wannan anguwa na Mai Harot, a cikin wannan gari namu na Mubi, a cikin jihar mu ta Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Muna cikin dare na 21 ko 20 ne yau Safar. Muna 21 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda ya dace da 30 ga watar tara, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Mun haɗu a wannan masallaci saboda mu gabatar da tattaunawa akan wannan maudu'i mai girma, maudu'i da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo manzanninsa a kayi, shine ikhlasul amal, sarkake aiki domin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan maudu'i ne babba mai muhimmanci, wadda malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce dukkan aiki da ɗan adam zai aikata ta fuskoki guda biyar da ake yin aiki da su, matukar ɗan adam bai sa ikhlasi a ciki ba, yana iya yayi wannan aiki kuma ya tashi a tutan bayi da komai. Zai iya yayi sadaka ya tashi bayi da ladar sadaka. Zai iya yayi sallah ya tashi bayi da ladar sallah. Zai yi zakka ya zama bayi da ladan zakka. Zai karanta Alkur'ani mai girma ya zame bayi da wato ladan masu karatun Alkur'ani. Duk abin da ya aikata, sinadarin karɓar wannan aiki ɗin, abin da zai sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga aikin ya karɓa, shine ikhlasi. Idan babu ikhlasi cikin aikinsa, Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so. Shi yasa a cikin Alkur'ani mai girma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shimfiɗa ayoyi masu yawa. Malamai suka ce Allah ya ambaci mukhlisina a cikin Alkur'ani mai girma a gurare 15. Kalmar mukhlisin, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Allah ya ce ba mu umurce su ba sai dai musu bauta wa Allah mukhlisina, suna masu sarkake lahu dina, addini a gare shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ala lillahi dinul khalis. Ala, ku saurara, Lillahi, na Allah ne, dinul khalis, addini da aka yi shi da ikhlasi. Duk addini da aka yi shi babu ikhlasi, Allah baya so. Idan yanka mutum ya yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala baya so yankansa, matuƙar ya yanka ba domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. A wani gwajar Allah Ta'ala ya ce, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba jinin layyarku Allah yake so ba, ba namar lahiyarku Allah yake so ba, sai dai Allah yana son takawa daga gare ku. Me kuka shirya na ikhlasi, to wannan shine abin da Allah yake gani daga gare ku. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Imamul Haruwi rahmatullahi alaihi ya ce, al-ikhlasu tasfiyatul amal min kulli shawb. Ikhlasi shine tasfiyatul amal, tsabtace aiki, sarkake aiki daga dukkan wani abin da zai kawo wannan aikin hari. Shaidan ne, ko kuma jiji da kai ne, ko riya ne, ko waswasi ne daga shaidanu. To tasfiyatul amal, mutum ya sarkake aiki daga wato kulli shawub, dukkan wani abun da zai kawo wa wannan aikin hari, wadda zai gurɓata wannan aikin, shine ma'anar ikhlasi. Wasu daga sashin magabata suka ce, al-mukhlisu, in kana so ka gane mai ikhlasi, huwa alladhi la yubali, shine wanda samsam bai damu ba. Law kharaja kullu qadrin lahu, law kharaja kullu qadrin lahu, da dukkan wani darajarsa, dukkan wani kimansa, dukkan wani ɗaukakansa zai tafi, fi qulubin nas, a cikin zukatan mutane, min ajli salihi kalbihi, saboda zuciyarsa ya sarkaka ya zame mai ikhlasi, ma'allahi, tare da Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, ba zai damu ba. Wala yuhibbu an yattali an-nasu ala mathakili dharra min amalihi. Shi kuwa mai ikhlasi shine mutumin da baya so mutane su sinkayi aikin alkhairi da yake yi, su gane shine mai yin wannan alkhairi din, ko da misalin kwayan zarra ne. Shi yasa Sufyanu bin Uyayna rahmatullahi alaihi ya kasance yana yin azumi, matansa bata san yana yin azumi ba. Sai ya yi azumi, idan aka bashi abinci, sai ya ɗauki abincin, yana yi kamar yana ci, yana gugusura wannan abincin. Sai ya fahimci cewa hankalinta baya tare da shi, sai ya ɗauki wannan abincin kamar zai je waje ya bawa almajirai ne sauran, a sai gaba ɗayar abincin ma bai ci ko loma guda ba, sai ya ɗauka ya bawa almajirai. Yana yin wannan azumin har ya bar duniya ba ta san cewa yana yin azumi ba. Yana kwana yana karatun Alkur'ani a cikin daren shi. Zai iya kwana yana karatun Alkur'ani, idan ya iso ayoyi da suke magana akan azaba da ayoyi da suke magana akan tashin alkiyama, a wannan lokaci sai yana yin kuka har hawaye yana zuba, yana jika, jika filo, wisada, filo da yake kwance. To a wannan lokaci sai ta ce mishi, ma asabak, me ya same ka? Sai ya ce mata, la'allallaha zuqam, la'alla huwa zuqam, ta iya yiwa mura ne yake damuna. Sai ya yi ita tana sammani ko mura ne yake sauka daga hancinsa, saboda ikhlasul amal. Mujahid ko wani daga cikin magabata ya kasance yana ba da a kowane wata, yana ciyar da makwabtan shi talakawa, har Allah ya wadata shi. Ibnul Mubarak, har Allah ya wadata shi, yana ciyar da anguwansu har garinsu gaba ɗaya. A wannan lokaci ɗin Da daddare sai ya gwada kowa ya yi bacci, sai ya ɗauki buhun alkama, sai ya rataya a bayansa, ya je ya rubuta haza min indillah wa fi sabilillah. Sai ya ɗauki kuɗin cefene da zai ishi mutum na wata ɗaya, dama zai yi lissafi mutum nawa ne a gidan mutum, sai ya zo ya sa masa kuɗin a cikin wannan buhun alkaman, sai ya jingina ma mutum a jikin ƙofa. Kana fitan sallar asuba, kana buɗe ƙofa, buhun alkama yana faɗuwa a jikinka. Kana buɗe buhun alkaman kuma sai kaga kuɗin cefene a ciki. Shine suke cewa ma afkaratil Madina, garin Madina bata zama talaka ba sai bayan rasuwar Ibnul Mubarak. Wato garinsa bata zame talakawa ba sai lokaci da ya rasu, kuma sai da ya rasu da wata ɗaya aka gane cewa a sai shi yake ciyarwa. Ikhlasul amal, sarkake aiki domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi yasa magabata idan za su yi aiki suna duba don waye suke yin aikin, ba sa duba wani irin ƙalubale zai fuskance su akan wannan aiki din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. Imamul Kafufi yake cewa al-mukhlis man yaktumu hasanatihi, mai ikhlasi shine wanda yake ɓoye kyawawar ayyukansa, kama yaktumu sayyi'atihi, kamar yadda yake ɓoye miyagun ayyukansa. Fa innal ikhlasa fil qawli wal amal asasul qabuli inda Allah. Shi ikhlasi a cikin ayyuka da zaka furta su da kuma aiki da zaka aikata su da gaba su ne tushe na karɓar aiki ɗin. In babu ikhlasi babu aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan muhadara tamu, saboda saukakewa kai, na kasafta shi zuwa gida biyar. Gaba na farko shine mukaddima, gaba na biyu shine ta'ariful ikhlas, gaba na uku anwa'ul ikhlas, gaba na huɗu adilla alqati'a minan nususil kitabi was sunna ala anwa'il ikhlas. Sanar gaba na biyar shine fawaidul ikhlas, gaba na shida al makharaj wal khatima insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana jagorci. Mukaddima ya gabata, yan uwa. Abinda na faɗan nan duka shine a matsayin wato shimfiɗa, ko mu ce tamhid, shimfiɗa akan wato abinda ya shafi ikhlasi. To menene ikhlasi? Zaka ji kowa yana cewa aikin da babu ikhlasi. To menene kalmar ikhlas? Malamai, Allah jikansu da rahama, suka ce kamar yadda Ibnul Manzur al-Ifriqi a cikin littafinsa Lisanul Arab yake cewa ikhlas kalima ce wadda take da asali daga khalusa yakhlusu khulasan da ikhlasan. Wato khalusa ya kuɓuta, ya khulusu abu yana kuɓuta ko yana zamantowa safi, abun da yake zamantowa sabtacecce shine ikhlas da kuma khulas, wato shine sabtatuwar abu. Malamai suka ce ikhlasi a shari'a shine tasfiyatul amali lillahi ta'ala, sarkake aiki domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fayakhlusu min kulli sha'iba, sai mutum ya sarkake aikin daga dukkan wani abin da zai zame annoba akan wannan aiki din. Duk abun da zai iya ruguje wannan aiki din, to sai mutum ya sarkake aikinsa, ya kare aikinsa daga fadawar aikin zuwa wancan abin da zai ruguje wannan aiki din. Ababe da suke ɓata aiki, na farko akwai shirka. Sarkake tauhidinka daga shirka wajibi ne a kanka. Na biyu akwai wasawisu shaitan, waswasin shaitan. Waswasin shaitan yana daga cikin abun da yake ɓata aikin mutum. Abu na uku shine wato Al'ujub, jiji da kai akan ayyuka na ƙwarai, yana daga cikin abin da yake ɓata aiki na mutum. Abu na huɗu, alkibar. Kibar shine girman kai. Girman kai yana daga cikin abin da yake ɓata aiki na mutum. Annabi ya arrafa girman kai kuwa baturul haqqi wa ghamtun nas. Baturul haqq, wato tunkuɗe gaskiya, ka gane gaskiyan ne, wa ghamtun nas, da kuma rena mutane akan wato abin da wato mutane suke kai na gaskiya. Imamu Ibnul Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi ya ce al-ikhlasu ifradul haqqi subhanahu bil qasdi fi ta'at. Ma'anar ikhlasi a shari'a shine ifradul haqq, kaɗaita Allah Ubangijin gaskiya maɗaukakin sarki, bil qasdi, da niyya, fi ta'ati, a cikin dukkanin ayyukar biyayya da ake yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shine ka kaɗaita Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu wanda kake gani in za ka yi wannan aikin sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Babu wanda kake jin tsoron kar bai karɓi wannan aikin ba sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Babu wanda kake tsoron ka saba mishi akan wato kuskure a cikin wannan aikin sai Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shine ifradul haqqi subhanahu bil qasdi, da wato nufi, da kyakkyawar nufi. In za ka yi aikin, don waye kake? Kana yi domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. Jama'a, mun gane ko? Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yaba mummunai, ya ce wala ya khafuna laumata la'im, su ba sa tsoron zargin mai zargi. Allah ya ce mutum ya samu wannan sifan, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ne daga Allah, Allah yana ba da shi ga wanda yake so. Allah ka sa muna daga cikinsu. Gaba na uku shine anwa'ul ikhlas, nau'ukar ikhlasi. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce ikhlasi yana shigan kowane ɓangare na aiki, yana shigan ɓangaren tauhidi. Shi yasa a sharaɗi na la ilaha illallahu mutum musulmi sai an samu ikhlasi a ciki. A cikin littafin Ma'arijul Qabul, sharh na Sullamul Usul, Ma'arijul Qabul yana cewa sharuɗa na tauhidi guda bakwai ne. Sharuɗa na tauhidi na la ilaha illallah da zaka furta guda bakwai ne, kamar yadda Ibn Raslan yake faɗa a cikin littafin La ilaha illallah wa ma'aniha wa fada'iliha wa muqtadayatuha. La ilaha illallah, a ciki sai ya kawo magana na Ibn Wahab bin Munabbih. Ibn Wahab an tambaye shi, akwai hadisi da ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu da la ilaha illallah, to ya mutu da mabuɗin aljanna. Miftahul jannati hiya la ilaha illallah. Mabuɗin aljanna ita ce la ilaha illallah. Saboda haka sai aka tambaye Ibn Wahab, aka ce masa: "Alaisa la ilaha illallah miftahul janna? Shin la ilaha illallah ba ita ce mabuɗin aljanna ba?" Qala: "Bala, walakin laha asnan." Ibn Wahab ya ce eh, ita ce mabuɗin aljanna, sai dai kowane key yana da hakora. Bala walakin laha asnan. Yanzu misali, wannan mabuɗi ne, laisal khabaru kal mu'ayana, in ji hadisi. Wannan key ne, mukaddara yana da hakora guda bakwai, sai ka ɓalle hakorin guda ɗaya ko hakoran guda biyu ko uku sai suka ɓalle. In ka je za ka buɗe ƙofa, wannan key n zai buɗe kofan? Ba zai buɗe ba. Saboda me? Saboda an rasa hakorinsa ɗaya ko biyu ko uku. Jama'a, mun gane?
To kamar haka la ilaha illallah mutum idan ya mutu aka samu bai cika sharuɗan nar guda bakwai ba, to la ilaha illallahunsa ba za ta buɗe masa gidar aljanna ba, barin tare ya shiga aljanna ɗin. Allah ya samu gama da duniya lafiya. Sai aka tambaye shi, aka ce, to menene mabuɗin la ilaha illallah? Sai ya ce laha asnanun, tana da haƙora, saba'atun, guda bakwai. Na farko, al'ilmul munafi lil jahal, ilimi da zai kore wa mutum jahilci dangane da Allah da manzon Allah da addinin Musulunci. Shi yasa Allah ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minin wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Kaga fa'lam, ka sani. Shi yasa Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin al-Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi ya ce, ya yi babi sukutum da guda a cikin littafin Sahih Bukhari, a cikin juz'i na farko, shafi na 45, yake cewa babun al'ilmu qabla al-qawli wal amal li qawlihi ta'ala fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Saboda haka babi da yake nuna ka samu ilimi kafin nar furuci, kafin nar kuma aiki. Dole ne sai ka san waye Allah kan ka bauta wa Allah. Fa'arifuni kabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ku sanni tukunna kan ku bautata mini, idan ba ku sanni ba, ta yaya za ku yi ku bautata mini? Shi yasa ilimi shine abu na farko. Abu na biyu, al-ikhlasul munafi lishirk, shine mahallu shahid. Al-ikhlas al-munafi lishirk, ikhlasi, duk abun da za ka yi, ka yi domin Allah Tabaraka wa ta'ala. In ka ce la ilaha illallah, to ya zame babu wani abun da yake gaba da Allah a gabanka. Jama'a, mun gane? A yayin da ka ce Muhammad Rasulullah, duk duniya ka ɗauka babu mai darajar Annabi Muhammad. Kuma duk da darajar Annabi, ba za ka ba shi darajar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Shine hadisi na Muslim, hadisin Abu Dawud, Imamul Baihaqi da Ibnu Majah, Annabi ya ce, la tatruni kama ataratin nasara ibnu Maryam. Kar ku yi mini yabo, ku ɗaukaka ni, ku bani matsayin Allah kamar yadda Nasara suka ɗaukaka Annabi Isa ɗan Maryama har suka bashi matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa ake ganin kusakurai na irin wasu magabata da suka yaba Annabi har suka bashi matsayin Allah Tabaraka wa ta'ala, irin su Busari a cikin littafin Alburda da kuma littafin Hamziya, yana ya akramal halqi, ya akramal khalqi, mali man aluzu bihi siwaka inda hululil, ya akramal khalqi, ya mai darajar halitta, me zai hana ba zan nemi sari da gare ka ba? Kaga ba a neman sari a gujar kowa sai waye? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin abun da ya faɗa yake cewa fa inna min judika duniya wa darratiha. Yana daga cikin kyautanka shine a duniya, kai ka halicci duniya, ka ba da duniya ɗin, wa darratiha, har lahiran ma kai ne ka halicce ta. Kaga wannan kuskure ne. La khalika illa Allahu azza wa jal, babu mahalicci sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga Allah shine al-khaliq, shine al-jawad, Allah shine mai kyauta. Yana daga cikin abun da ya faɗa yake cewa fa inna min ilmika lauhi wal qalam, fa inna min ilmika lauhi wal qalami. Yana daga cikin iliminka ilimin allauhu, allon kudura, iliminka ne gaba ɗaya, Sanar kuma kaddara da aka kaddara wa duniya, duka wannan daga iliminka ne. Kaga wannan duka guluwi ne, shishigi ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Saboda haka yan uwa, idan za ka bauta wa Allah, dole ne sai da ikhlasi. Shine sharaɗi na biyu daga la ilaha illallahu. Sharaɗi na uku, alqabulul munafi lirrad, karɓar dokar Allah wanda yake kore maka wato mai da dokar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce abu kaza, ya shar'anta dokansa ne, kawai ka ce sami'ina wa ata'na, mun ji ya Allah kuma mun yi biyayya. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi. Idan Allah ya zartar da hukunci, kawai ka yarda da wannan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hukunta. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai dace ga mummuni namiji da mummuna mace ba, idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hukunta hukunci, su kasance suna da abin da za su faɗa dangane da wato a hukuncin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa Allah ya ransa ya ce fala wa rabbika, na ransa da Ubangijinka ya Muhammad, la yu'minuna, mutane ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun maishe ka kai ne alkalin abin da ke gudana a tsakaninsu. Summa la yajidu fi anfusihim haraja, idan kuma aka musu hukunci sai su ji babu kunci a cikin zukatansu. Wa yusallimu taslima, su mika wuya ga dokar Allah mikawa. Sharaɗi na huɗu, al'inkiyadul munafi littark, jagortuwa gujar yi wa Allah biyayya, jagortuwa gujar ci gabar musulunci, wadda kar ka nuna ko oho da wannan al'amari ɗin. To wannan yana daga cikin sharaɗi na la ilaha illallah. Sharaɗi na biyar shine as-sidqul munafi lil kadhib, gaskata Allah kan abin da ya faɗa, ya ba da labari, kan abin da ya shar'anta, gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan abin da ya faɗa da abin da ya ba da labari, sanar wadda yake kore karyata Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sharaɗi na shida shine al-yakinul munafi litark, al-yakinul munafi lishak. Yaƙini, duk abun da Allah ya ce zai faru, ka yarda wannan abun zai faru. Duk abun da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce zai yi a lahira ko a duniya, ka yarda abun zai yiwu. Kar ka ji cewa abun nan ba zai yiwu ba. Jama'a mun gane? Kar ka ji cewa ba zai yiwu ba. Umar radiyallahu ta'ala anhu da ya yarda Allah Tabaraka wa Ta'ala shine wanda yake jiyar da, yake isar da sauti zuwa ga dukkan halittu, kuma ya yarda Allah shine mai kariya. A wannan lokaci sai Allah ya musu abu biyu a lokacin da babu wannan technology da muke da shi yanzu. Yana kan mimbari, ya tura rindina zuwa wani kasa, yana yi wa mutanen garin Madina huɗuba. A wannan lokaci yana cikin huɗubar kawai sai Allah ya nuna masa a bangon masallacin, sai aka nuna masa kamar majiki, ga rindinan nan suna tafiya, ga kuma makiya sun kawo musu hari, za su musu zobe. Umar radiyallahu ta'ala anhu sai sayar da huɗuba, sai ji ana, sai mutane suka ji yana ce aljabal ya sariya, jabalun jabal ya sariya, jabalun jabal ya sariya, ku bi jikin dutse dutse ya ku rindina, kar ku bi kan hanya, ku bar hanya ku koma jikin dutse. A wannan lokaci rindinan suna can inda suke, sai suka bi jikin dutse.
Umar radiyallahu ta'ala anhu sai ya yanke magana, sai ya ci gaba da huɗuba. Sai da aka idar da huɗuba, aka idar da sallar Juma'a, sai aka tambaye shi, yaya muka ji kana ce dutse dutse ya ku rindina, ku bi jikin dutse, ku bi jikin dutse? Ya ce Allah ne ya nuna mini rindinan da na tura su su kai musulunci kauye gari kaza, wasu makiya munafukai sun kai wa kafurai labari, kafuran sun taso da tawaga za su zo su musu zobe, shi yasa na faɗa musu su bi jikin dutse. Sai aka tambaye shi aka ce, a za su ji ka ne kana Madina, su kuma suna mil kusan mil 4,000 tsakaninka da su? Ya ce Ubangiji mai addini da ya nuna mini rindinan da na tura, to kuma shi yake da damar ya ɗauki sautin na ya kai wa mutanen nan. Shi ne a wancan lokaci da suka dawo sai aka tambaye su, suka ce ranar Juma'a a dab da lokacin sallar Juma'a mun ji murya irin muryar Amirul Mu'minina yana ce mu bi jikin dutse, za a kawo mana hari, mu bi jikin dutse. Muna bin jikin dutse sai waɗannan suka shigo, sai muka musu ramin rago, sai muka kulle su a gwajar, muka lallasa su, muka ba su kashi sosai, suka gudu, muka ebi ganima tun kafin mu shiga garin, mun ci riba, mun ci garin da yaki. Aka ce wallahi Amiral Mu'minin ne ya yi magana, har muna ganin kamar ya fita hankalinsa lokacin. Me ya ba su wannan? Ikhlasu tauhid. In kana da tauhidi, duk abun da ɗan adam ake ganin ba zai iya yi ba, kai ɗan adam sai ka yi shi. Jama'a mun gane? Sai ka ga Allah ya baka firasa. Shi yasa Annabi ya ce ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron hangen nesa irin na mummuni. Yana zaune sai ya ce kar ku yi kaza saboda idan kuka yi kaza zai faru. Ubangiji ta'ala ya samu dace. Ikhlasi shine madarar ibada, matuƙar babu ikhlasi ibada ba ta yiwuwa. Sharaɗi na ƙarshe shine almuhabba almunafiya lididdiha, so domin Allah, ka so Allah sama da yadda kake son komai da kowa a duniya, ka so manzon Allah sama da yadda kake son kowa, sama da yadda kake son komai a duniyan nan. Idan ka yi wannan sanar sai mummunai kuma sai ya zamanto su ne na uku, ka so mummunai sama da yadda kake son hatta iyayenka in ba musulmai ba ne, ka so mummuni sama da yadda kake son iyayenka. Wannan shine almuhabba almunafiya li ziddiha. Sharuɗa guda bakwai ɗin nan Ibnu Wahab yake cewa idan ba a cika sharuɗan nan guda bakwai ba, la ilaha illallah ba ta da amfani. Allah ya sa mu dace. To malam ya ce nau'ukar ikhlasi guda biyar ne. Na farko shine ikhlasun niyyati wal qasd, sarkake niyya, sarkake manufarka lokacin da za ka yi dukkan komai. Wannan shine na farko, ikhlasun niyya wal qasd, ka sarkake niyyarka don me kake yin wannan abun. Sanar kuma alqasdu, waye kake nufi da wannan abun, waye kake so ya yarda da kai akan wannan abin da kake aikatawa. Na biyu, ikhlasun fil aqwal. Idan ka zo furuci a cikin maganganunka, ka gane magana ibada ne. Ma yalfizu min kaulin illa ladayhi rakibun atid. Iz yatalaqqa almutalaqqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Ma yalfizu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Duk abun da ka furta ana rubutawa. To a cikin maganganu da kake furtawa, ka gane cewa magana tana iya kai ka wuta. To ka yi ikhlasi a cikin abun da za ka faɗa. Za ka faɗa wa mutum ne, za ka faɗa wa mutane, za ka yi shaida ne, duk abun da za ka yi wadda yake alaka da furuci, to ka sarkake niyyar ka gujar furutawa.
Shi yasa Annabi ya ce, innar rajul la yatakallamu bil kalima ma yulki laha bal fatuqzafu fin nar 70 kharifa. Mutum zai furta kalma ɗaya ba tare da ya mai da hankalinsa akan wannan kalman ba, sai ta jefa shi a wuta, wadda wannan wutan zai yi shekara 70 yana gangarawa. Kalma ɗaya. Allah Ta'ala ya samu dace. Nau'i na uku, ikhlasun fil af'al, ikhlasi gwajar ayyuka. Duk aiki da za ka aikata, ka yi shi domin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kullu amrin awwaluhu la lillah fa akhiruhu inna lillah. Duk abun da ba don Allah aka yi shi ba, ƙarshen sa wayyo Allah. Jama'a, mun gane? To saboda haka duk abun da ba na Allah ba ne, Allah baya son shi. Na huɗu daga cikin nau'ukar ikhlasi, ikhlasun fil mahabba. In za ka so mutum, ka yi ikhlasi don Allah za ka so shi. Duk soyayya da ba na Allah ba ne, wallahi za ka ga baya kargo, baya lasting, baya tabbata. Jama'a, mun gane? Shi yasa za ka ga sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina, har yau muna karanta tarihin soyayyarsu, kuma har yau soyayyansu yana kayatar da mu, har yau kuma yana ba mu mamaki. Har a tashi duniya kuwa ana ci gaba da karantawa, ba za a bar karantawa ba har Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashi duniya. Saboda me? Saboda ikhlasi cikin soyayya. Sun so manzon Allah so da gaske, so domin Allah. Sun so junansu so domin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya kai ga Mu'azu bin Jabal, Kabu bin Malik a gazwatu Jaishul Usra da aka fita, yaƙin Tabuka da aka fita. Mu'azu bin Jabal, an je ana tattaunawa, sai aka yi magana akan Kabu bin Malik. Sai wani mutum daga Banu Salima sai ya ce, wallahi ya Rasulallah, ma habasahu illa burdahu wan nazaru ila ibtai. Ba abun da ya sare shi face wato burdahu, mayafansa ne kawai suka sare shi, wato iyalansa ne suka sare shi, da kuma kallo zuwa ga abun da ya tanada na dukiyansa, shi ya sa masa tsoro yake fita yake saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mu'az bin Jabal, Kabu bin Malik baya nan, sai ce bi ma kulta, tir da abin da ka ce. Sai juye gwajar manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, wallahi ma alimna alaihi illa khaira. Ya manzon Allah, ba mu san Ka'abu da komai ba banda alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi magana ba, sai ya shiru. Ana cikin haka sai ga wani mutum a cikin kawalwalniya. Annabi sai ya daga kai sai ya ce, kun Aba Haisama, Allah ya sa Aba Haisama ne wannan. Fa idza huwa Abu Haisama al-Ansari, sai kuma ya zama Abu Haisaman ne. Wai abin da nake so in kai mu gare shi, ikhlasi cikin abota. Shi Mu'azu bin Jabal bai san abin da ya sare Ka'abu bin Malik ba, amma Annabi ya ce, zannu bil mu'minina khaira, ku zaci alkhairi ga mummunai, kar ku ringa zaton sharri a gare su. Saboda haka ikhlas fil mahabba. Sai kuma ikhlasun fil ikha, ikhlasi gwajar yan uwantaka. Idan za ku yi yan uwantaka da mutum, ku yi domin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Saboda haka ikhlas fil ikha, yan uwantaka ayi ikhlasi domin Allah za a yi abu yan uwantaka. Duk yan uwantakan da babu aiki don Allah a ciki, za ka iya ka yi hidima ka zo ka goranta wa yan uwanka. Za ka ce, a in ba domin na yi kaza ba, kuna da zuciyan yi ne? Wallahi ka ɓata aiki. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha.
Kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nas wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi domin Allah Tabaraka wa ta'ala, ‘yan uwantakar mu, mu yi shi domin Allah. Gaba na huɗu, gaba na kusa da ƙarshe, al'adillatul qati'a minan nususil qur'aniyya wal ahadisun nabawiyya ala anwa'il ikhlas. Dalilai da suke qata'i waɗanda suka tabbatar da waɗannan nau'uka na ikhlasi ɗin. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce idan ka duba ikhlasun niyyati wal qasd lillahi tabaraka wa ta'ala, za ka samu hadisin Umar bin al-Khattab. Umar yana kan mimbari ya karanta, ya ce, "Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin mu tafi hijira, a lokacin da za mu yi hijira zuwa garin Madina, Annabi yana faɗa wa mutane a kan wannan mimbari, yana cewa innamal a'malu binniyat, kowane aiki sai da niyya." Shi yasa a hadisin sai Allah ya kasafta mutane da suka yi hijira zuwa gida uku. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kowane mutum yana tare da sakamakon irin abin da ya yi niyya. Sai Annabi ya ce, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Kaga mutanen farko wanda suka yi hijira saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi, sakamakon hijiransu, hijiran shi yana gurin Allah saboda koyi da yayi da manzon Allah. Wa man kanat hijratuhu ila duniya, wanda ya hijira kawai saboda ya je ya mori duniya ne, yusibuha, zai samu sakamakon mummunar niyyarsa. Kaga wannan waɗanda suka yi hijira kawai saboda a je a samu kayan alatun duniya, Allah zai haɗa shi da sakamakon niyyar da yi. Wa man kanat hijratuhu ila duniya yusibuha. Mutum na uku, a wimra'atin yatazawwajuha, ko mutumin da ya tashi zai je don wata mace ce zai aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Duk mutane ukun nan, duk wanda ya hijira saboda ɗayar abu uku, to hijiransa yana rataye da abin da ya hijira domin ta. Kaga ikhlasun niyya, idan mutum ya yi domin Allah yana da lada a gurin Allah da koyi da ya yi da manzon Allah. In mutum ya yi don duniya yana da lada in Allah ya ga dama ya bashi duniya, saboda ita duniya ba aba ce da za a ce idan Allah ya baka kai ne masoyin Allah. A'a, wanda Allah yake so yana bawa duniya, wanda Allah baya so ma baya yana bashi duniya. Amma imani da addini sai wanda Allah yake so yake bashi. Inna Allaha yuhibbu dunya liman yuhibbu wa man la yuhib, wa la yu'til imana illa liman yuhib. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da imani sai ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah ya so shi da alkhairi, to sai Allah ya fahimtar da shi addini. Wanda kaga kayi kayi bai fahimci addini ba, ba a nufi alkhairi a gare shi ba ne. Ku yi lissafi a anguwan nan mutum nawa ne, amma mutum nawa muke masallacin? Kuma kana da yakinin sauti yana kaiwa har ɗakin wani. Amma idan Allah bai fahimtar da mutum abin da zai samu a irin wannan zaman ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangantakar gidansu ba zai kai shi sahun gaba ba a lahira. Annabi ya ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba za su haɗu a ɗakin Allah ba, yatuluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna mudarasarsa a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face Allah ya saukar musu da nisuwa, Wa ghashiyatuhumur rahama, Allah zai lulluɓe su da rahama. Wa khaffathumul mala'ika, zai kewaye su da mala'iku. Wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah zai ambace su a manya-manyar mala'iku da suke fadansa. Sai Annabi ya ce, man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya jinkirta shi bai kai shi sahun gaba ba, to ai nasabarsa, dangantakar gidansu ba za ta kai shi sahun gaba ba a lahira. Jama'a, mun gane? Allah ya sa muna daga cikin mutanen sahun gaba a lahira. Hadisi da za mu samu har yanzu, ka dubi hatsari idan mutum ya yi mummunar niyya a gwajar, wato in niyyar mutum ta yi muni, yana iya kai mutum wuta. Hadisin Abi Bakarata Nufai bin al-Haris yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, izal taqal muslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtulu fin nar. Annabi ya ce musulmai guda biyu idan suka fuskanci juna da takkubansu, suka yaki junansu, wannan ya kawo wannan hari, wannan ya kawo wannan hari, sai wannan ya kashe wani, ɗaya ya kashe ɗaya daga cikinsu, Annabi ya ce alkatilu wal maqtulu finnar, wanda ya yi kisa da wanda aka kashe duka 'yan wuta ne. Sai sahabbai suka ce, hadhal qatil ya Rasulallah, wannan shi ya yi kisa, fa ma balul maqtul, ina kuma laifin wanda aka kashe? Annabi ya ce, a'a, ai laifin wanda aka kashe, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, shi ma ya fito da niyya ne, inda ya samu dama da shi ya kashe dan uwan nasa. To wannan mummunar niyya da ya fito da shi, shi ya kai shi wuta shi kuma. Jama'a, mun gane? A sai kenar niyya mummuna tana kai mutum wuta. Hadisi na uku, hadisu qatlu mi'atu nafs, mutumin da ya kashe rai 100, ya kashe rai 100, ya ce yana so a gaya masa yadda zai ya tuba. Aka ce masa, innaka bi ardi kaumin su'in, kana garin mutanen banza, ina baka shawara ka tuba wa Allah, amma ka tafi zuwa gari na ƙwarai, ka je ka zauna tare da su. Izhab hunaka fa inna biha unasun yata'abbaduna Allah fi, a can akwai mutane da suke bautar Allah, ka je ka bauta wa Allah tare da su. Yana tafiya a dab da shiga garin, yana dab da bodan garin, sai malakal mautu sai ya zo ya ɗauki rayuwarsa. Yana mutuwa sai kirjinsa ya shiga cikin garin can, sauran rabin jikinsa kuma yana garin da ya bari. Mala'ikun rahama da mala'ikun azaba sai suka zo. Mala'ikun azaba sai su ce, innahu lam ya'mal khairan qattu, bai taɓa aikin alkhairi ba, don haka namu ne. Mala'ikun azaba su ce, innahu ja'a muqbilun bi qalbihi ila Allah tabaraka wa ta'ala, innahu ja'a muqbilun ta'ibun bi qalbihi ila Allah azza wa jal, ya zo zuciyarsa ta fuskanci Allah mai girma da buwaya, yayi nufin tuba. Mala'ikun nan su ja, mala'ikun nan su ce nasu ne. Sai Allah ya aiko mala'ika a surar ɗan adam ya zo ya zame musu alkali. Da ya zo sai ce, kisu ma bainal ardai, ku kiyasta tsakanin ƙasashen nan guda biyu, fa ila ayyatihima kana akrab, a duk inda ya kasance ya fi kusa a gare shi sai ku ba da shi zuwa gare shi kawai. In ya fi kusa ga kasa da ya bari, yana nuna cewa bai niyan tafiya da gaske ba, shi mutumin banza ne, sai ku bawa kasan mutanen banza. Idan kuma ya fi kusa zuwa ga inda mutanen kirki suke, a sashi zuwa cikin inda mutanen kirki suke. Allah da ya ga zuciyarsa lokacin da ya faɗi yana saka-sakiya ne, babu inda ya fi nisa. Da Allah ya ga zuciyarsa ya yi kyakkyawar niyya, sai Allah ya yi umarni zuwa ga kasa. Fa'auhallahu ila hadha an taba'adi, Allah ya ce wa wannan kasa, ke ki nesa inda ya bari, wa ila hadha an tuqarrabi, nan kuma ke kuma ki kusato inda zai je din. Sai aka samu ya fi inda zai je kusa da wato taki ɗaya kawai haka.
Sai aka sa shi cikin 'yan aljanna. Me ya sa shi cikin 'yan aljanna? Saboda kyakkyawar niyya. A gurguje, ikhlas fil aqwal, ikhlasi cikin wato furuci. Furucinka wajen wa'azi da nasiha za ka yi wa mutane, za ka yi da'awa, to ka yi domin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hadisi ya tabbata, awwalun nas, farkon mutane uku da za a yi musu hisabi, mutum ne da ya yi shahada, ya kashe, an kashe shi. Allah zai tada shi ya ce, "Don waye ka je yaki?" Zai ce, "Ya Allah, na je ne don ɗaukaka kalmar ka." Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Karya kake yi, wallahi ka je ne don a ce kai shahidi, ladanka ya isa haka." A tafi da shi wuta. Sai a kawo wanda ya kashe dukiyansa, ya gina makarantu, ya gina masallatai, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ba don Allah ba, don a ce alhaji mai ƙoƙari. Sai a ce masa, "Don waye ka kashe dukiyarka?" Sai ya ce, "Domin Allah." Sai Allah ya ce, "Karya kake yi, ka kashe ne don a ce kai wane." To a wannan lokaci sai a ce, "Fazuhiba bihi ilan nar," sai a tafi da shi wuta. Sai a zo da wanda ya karatu, a ce masa, "Don wa ta'allamta ilma wa allamtahu? Ka koyi ilimi, ka koyar, don waye?" Ya ce, "Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala." A ce, "Karya kake, ka koya, ka koyar domin a ce kai malami ne." Allah ya sare mu, Allah ya kare mana imanin mu. Sai na uku, a ƙarƙashin wannan wajen shaida, an neme ka shaida, ka yi ikhlasi gwajar ba da shaida. Kar ka bayar da shaida don ka yi favoring ɗin wani ɓangare ko kuma domin ka wulakantar da wani ɓangare. In yakunu fuqara fallahu aula bihima. In su talakawa ne, ba su da gaskiya, kar ka ce, "A wallahi kar in ce in mara wa alhaji baya, a ce domin shi alhaji ne na mara masa baya, amma kuma talakawan nan su ne ba su da gaskiya." A ko su talakawa ne, Allah ne ya fi son su a kanka. Ka faɗi gaskiya a kansu. Allah ya ce, "Walau alal walidaini, walau ala, ko da akan danginka na kusa, walau ala walidain, ko akan iyayenka, wal aqrabina, da danginka na kusa." Ka faɗi gaskiya kawai, ka yi ikhlasi lokaci da za ka ba da shaida. Saboda hadisi na Abu Sufyan da Hiraklu yana cikin littafin Imam Bukhari rahmatullahi alai, lokaci da Annabi ya tura Ja'far bin Abi Talib. A wannan lokaci da aka sai da Abu Sufyan, ba musulmi ba ne, aka ce ya faɗa abunda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa musu a Makka. Abu Sufyan ya faɗa, ya ce, "Kana ya amuruna an na'budallaha wahdahu wala nushrika bihi shay'an, wa ya amuruna bi silatir rahim, wa ya amuruna bi kaza bi kaza." Ya faɗi abunda Annabi ya ce, ya gagara ya kara ko kalma ɗaya na karya wa Annabi, kuma shi ba musulmi ba ne. Haka nan gwajar hukunci, ka faɗi gaskiya. Annabi ya ce alkalai guda uku ne, qadiyani fin nari wa qadin fil janna. Alkalai guda biyu 'yan wuta ne, ɗaya kuma ɗan aljanna ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. 'Yan uwa, babu lokaci, ina gani ana ta yage-yagen takardu, timekeeper yana nuna min lokaci. Insha Allah Ta'ala za mu saya a nan. Gaba ɗaya da ya rage na fawa'idul ikhlas, wato fa'idar ikhlasi, insha Allah Ta'ala idan Allah ya sake haɗa mu akan wannan maudu'i ɗin, insha Allah Ta'ala za mu yi ƙoƙari mu shigar da shi a cikin abin da za mu tattauna a wancan lokacin idan Allah ya ba mu aron rayuwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa kuma wannan wa'azi da aka mana ya shiga ta kunnuwanmu, kuma ya ratsa zukatanmu, kuma ya wato ya shiga cikin ƙasusuwanmu, ya yi amfani a zukatanmu. Abunda Malam ya faɗa mana, Allah ya saka da alkhairi. Abunda muka ji kuma mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shi, ba wai kawai mu zo mu ji shi ba ne. Kullum abunda muke faɗa shine, shi aikin addini kana yin shi ne ka dinga yin shi don Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bawan Allah ya zo ya ce masa, "Ya Rasulallah, mutum ne yana wato yaƙi, yana kisa sabida wato jarunta. Mutum ne yana kisa sabida dangantaka. Mutum ne yana wato kisa, yana yaƙi sabida riya." Manzon Allah ya ce masa, sai ya tambayi Manzon Allah, "Wanne ne don Allah?" Manzon Allah sai ya ce masa, mutumin da ya yi wannan aikin sabida wato litakuna kalimatullahi hiyal uliya, sabida kalman Allah ta ɗaukaka. Kaman kai ne sai ka yi istinbati a yanzu, kai ne kana yin wani aiki ba don Allah ba, kai ne kana ba da sadaka ko kana ciyar da mutane ba don Allah ba, baka da ladan wannan aikin. Kaman kai ne ka ba da kyautan mota, idan ka ba da kyautan wannan motan, wanda ya ba da kyautan minti ko kuma ya ba da kyautan wani abu, ƙaramin abu, shi idan ya yi don Allah ya fi ka. Kada ka san man kana zuwa a filin taron wa'azzuka, kana zuwa don a ce wane kai kana son addini, kana zuwa wani gari ma ka je ka saurari wa'azi, ka je wa'azin ƙasa. A'a, ba wa'azin ƙasan ba ne matsala, don waye kake yi? Kada ka san man kana karatun littattafai a wajen malamai, ka yi karatun Sahih Bukhari, ka yi karatun Sahih Muslim, don waye kake yi? Wannan shine abun da zaka tambayi kanka. Sannan kuma shi Allah subhanahu wataala, aiki na zuciya shi yake tasiri a wajen shi, ba wai aikinka da zaka yi aiki normal ba. Shi yasa mai Ahlari yake cewa wa a farko abun da zaka wato baligi zai fara yi a cikin wato ayyukan shine tashihu imanihi. Amma saɓanin haka sai ka kalli yawanci ana koya wa mutane, a koya maka reshe, sai a koya maka addini, ba a koya maka, ba a nuna maka waye Allah ba. Ka ɗauki littafi na tauhidi ka je ka gane wane ne Allah, kafin nan sai ka zo ka ɗauki wato yanda ake addinin ɗin, shine mafi alkhairi a gare ka. Abunda Malam ya karantar da mu, Allah ya sa mu amfana da shi. Sannan kuma ba zan manta da maluman mu waɗanda ba sa nan ba, waɗanda ba sa nan garin ba, waɗanda su ne kuma suka zaburar da ni har muka shirya waɗannan wa'azuzzuka. Waɗannan wa'azuzzuka kuma za mu ci gaba da shirya su, kuma suna jagorantar mu a wannan masallaci, kuma duk da cewa ba sa wannan gari. Na farko Malam Aliyu Rashid Makarfi, kuma ya ce mu isar da, wato in isar da gaisuwa na zuwa ga malam, kuma yana muku fatan alkhairi. Ya ce Allah ya bawa matasa waɗanda ba su yi aure ba aure, Allah ya bawa gauraye aure. Ina ga hadda wanda yake faɗa wa magoro ne. To Allah ya saka da alkhairi. Malami na biyu shine malami na Sheikh Umar Shehu Zaria, shi ma ya ce in isar da sako na gaisuwa, kuma yana farin ciki da irin waɗannan majalisoci, kuma suna nan suna ba mu shawarwari da kuma zaburar da mu ta hanyoyi daban-daban na wato harkan addinin Musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.